Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran dare daga nan Matashiya TV. Farko ga muhimman kanun su. Gwamnatin Najeriya ta yi Allah wadai da harin da Isra'ila ta kai wa Iran wanda ya haifar da rikici a tsakanin ƙasashen. Ministan yaɗa labarai Muhammad Idris ya ce gwamnatin tarayya na ci gaba da ɗaukar mataki domin farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar. Shugaban Majalisar Dattawa Godswill Akpabio ya buƙaci jam'iyyun adawa da su haɗa kansu kafin zaɓen 2027 mai zuwa. Hukumar kula da yanayi ta ƙasa NiMet ta bayyana jihohin da ka iya fuskantar ambaliyar ruwa a daminar bana. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun su tare da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku cikin labaran dare na Matashiya TV. A yau muna Asabar 18 ga watan Zulhijja shekara ta 1446 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 14 ga watan Yuni shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tayar, ga cikakkun labaran. Gwamnatin Najeriya, wato gwamnatin tarayyar Najeriya, ta bayyana damuwa matuƙa kan rikicin da ke ƙara ƙamari a tsakanin Jamhuriyar Musulunci ta Iran da ƙasar Isra'ila, inda ta yi Allah wadai da harin farko da Isra'ila ta kai kan Iran wanda ya jefa yankin Gabas ta Tsakiya cikin rikici mai hatsari. Najeriya na yanke wato ta yi kira da a dakatar da harin tare da kira ga ɓangarorin biyu da su nuna juriya da haƙuri don kare zaman lafiya a yankin da ma duniya baki ɗaya. Ta bayyana cewa ci gaba da mayar da martani tsakanin ƙasashen biyu zai ci gaba da barazana ga rayukan fararen hula da kuma ƙara tayar da hankulan duniya, ciki har da taɓarɓarewar tattalin arziki da tsaro. A cikin wata sanarwa da kakakin ma'aikatar harkokin wajen Najeriya wato ta fitar daga birnin tarayya Abuja a yau Asabar 14 ga watan Yunin 2025. Najeriya ta bayyana cewa tana tsaye tsayin daka kan abin da ka wato akan bin ƙa'idojin zaman lafiya da amfani da hanyar diflomasiyya wajen magance wannan rikici. Najeriya ta yi kira ga ƙasashen biyu da su zaɓi tattaunawa maimakon faɗa. Haka kuma suna kira ga al'ummar duniya, musamman kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya, da su ƙara matsa lamba domin ganin an samu sauƙin lamarin da kuma samar da yanayi na shawarwari masu amfani, a cewar sanarwar. Sanarwar ta kuma jaddada cewa yaƙi ba zai iya maye gurbin sulhu ba, sannan mafita mai ɗorewa tana cikin tattaunawa, mutunta juna da bin dokokin ƙasashe, wato bin dokokin ƙasa da ƙasa. Najeriya ta ce a shirye take ta goyi bayan duk wani yunƙuri na gaske da zai taimaka wajen rage tashin hankali da tabbatar da zaman lafiya a yankin Gabas ta Tsakiya. A nan ma shugaban ƙasa Bola Tinubu zai ƙaddamar da fara ginin sabuwar hedikwatar hukumar zaɓe ta ƙasa INEC a birnin tarayya Abuja. Shugaban zai ƙaddamar da fara ginin sabuwar hedikwatar ta INEC ne a ranar Talata mai zuwa a unguwar Maitama da ke birnin. Rahotanni daga hukumar raya birnin tarayya Abuja FCDA sun tabbatar da cewa ma'aikatar birnin tarayya Abuja FCTA ce za ta gudanar da aikin. Rahotanni sun ce aikin zai laƙume biliyoyin nairori, duk da babu cikakken bayani akan aikin. Wani jami'i a hukumar raya birnin na Abuja ya ce duk kuwa da cewa hukumar ta INEC hukuma ce mai zaman kanta, amma ma'aikatar birnin tarayya Abuja na da hurumin yin gudanar da gyare-gyare a gine-gine da gidajen gwamnati na Abuja, ciki kuwa har da fadar shugaban ƙasa da majalisun tarayya. A wata wallafa da mai magana da yawun ministan birnin tarayya Abuja Nyesom Wike, Lere Olayinka ya fitar, ya tabbatar da lamarin, yana mai cewa aikin na ma'aikatar birnin tarayya Abuja ne. Olayinka ya kuma bayyana cewa a jira zuwa ranar da za a ƙaddamar da aikin domin jin kuɗaɗen da aikin zai laƙume. Ministan yaɗa labarai da wayar da kai Muhammad Idris ya ce gwamnatin tarayya tana wato ɗaukar manyan matakai Domin farfaɗo da tattalin arzikin Najeriya da dawo da ƙwarin gwiwar masu zuba hannun jari da kuma ƙarfafa diflomasiyya a ƙasar. A wata hira ta musamman da ya yi da mujallar Forbes Africa yayin bikin ranar dimokuraɗiyya, ministan ya bayyana cewa manufofin sauyi na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, ciki har da cire tallafin man fetur da daidaita tsarin canjin kuɗi, suna daga cikin manyan sauye-sauye a tarihin tattalin arzikin Najeriya a baya-bayan nan. Ya ce waɗannan wasu matakai ne masu wahala da dole ne a ɗauka su, wato wanda suka jawo wahalhalu, amma kamar jirgin sama da ke tasowa yanzu sun fara samun daidaito. Bankin Duniya ya tabbatar da dawowar cigaban tattalin arziki na ƙasar da ba a gani ba fiye da shekaru 10. Da yake magana kan muhimman bikin ranar wato dimokuraɗiyya ta bana, Idris ya ce wannan ba lokacin murna kaɗai ba ne, har ma lokaci ne na nazari kan ci gaban ƙasa wajen ƙarfafa dimokuraɗiyya a farfaɗowar tattalin arziki. Ya bayyana cewa ana amfani da kuɗaɗen da aka tara daga cikin tallafin man fetur wajen gina muhimman ababen more rayuwa, ciki har da manyan tituna guda biyu da za su haura kilomita 1,700, waɗanda za su taimaka wajen bunƙasa harkokin kasuwanci da haɗa yankuna daban-daban. Ya ce manufar ba wai haɗa yankuna ba ce kawai, amma samar da damarmakin tattalin arziki. Najeriya na ƙoƙarin komawa kan sahihiyar hanyarta, tana sake zama ƙasa mai daraja a idon duniya. Martani da Najeriya ke da ita a baya wato martabar da Najeriya ke da ita a baya tana dawowa sannu a hankali. Masu zuba jari suna samun ƙarin ƙwarin gwiwa a ƙasar. Ya ƙara da cewa sauye-sauye da gwamnatin Tinubu ke aiwatarwa ƙarƙashin shirin sabunta fata sun wuce batun tattalin arziki kawai, domin suna gina tushe ne na cikin mai wato na ci gaba mai ɗorewa, raba dama ga kowa da ƙarfafa gaskiya da riƙon amana. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon cikakkun labaran daren ne daga nan Matashiya TV. Za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok, Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana mana ra'ayinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan lamba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo labaran zai ɗora.
Domin faranta wa 'yan uwa da abokan arziki, akwai buƙatar kyautatawa a tsakani. Babbar kyautatawar da za ta faranta zuciyar masoyanku bai wuce ku yi musu kyautar mai na Alrayyan Vegetable Oil. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil yana da inganci da kuma ƙara ƙara ɗanɗano a cikin girki. Ina ji na matsayin cikakken mai gida a yayin da na je cefane na haɗo da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Domin zama ta gaba-gaba a wajen mai gidanki, dinga yi masa girki da man girki na Alrayyan Vegetable Oil domin sace zuciyarsa a cikin sauƙi. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil an samar da shi daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiya. Ina 'yan kasuwa, gidajen abinci wato restaurant, ɗaiɗaiku da ƙananan masu sana'o'i na abinci. Kuna da zaɓi domin fito da ɗanɗanon girkin ku ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Maza ku garzaya domin mallakar man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Akwai manja da aka samar daga zallar kwakwar manja da kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Haka zalika akwai matsakaici mai ɗaukar lita 10. Sannan akwai mazubi mai ɗaukar lita 5. Daɗin ɗanɗanon girki da ƙara lafiya sai masu amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil.
To madalla, barkanmu da dawowa. Hukumar kula da yanayi ta ƙasa NIMET ta bayyana cewa akwai yiwuwar samun ambaliyar ruwa, wato ruwan sama, a wasu daga cikin jihohin ƙasar nan. Hukumar ta bayyana hakan ne ta cikin wata sanarwa da ta fitar. NIMET ta bayyana cewa daga cikin jihohin da barazanar ta shafa sun haɗa da jihohin Zamfara, Sokoto, Filato, Yobe, Bauchi, Bayelsa, Nasarawa, Benue, Ogun, Ekiti, Rivers da kuma Delta.
Yayin da a halin yanzu jihar Akwa Ibom ce ke barazanar, wato ke fuskantar barazanar. Hukumar ta buƙaci al'umma, musamman mazauna jihohin da aka bayyana, da su yashe magudanan ruwansu domin ganin ruwa ya samu hanyar wucewa domin kaucewa afkuwar ambaliyar. Tsohon shugaban Najeriya Goodluck Jonathan ya nesanta kanshi daga wasu saƙonni da ake yaɗawa a kafafen sada zumunta cewa yana shirin tsayawa takarar shugaban ƙasa a yayin zaɓen shekarar 2027 da ke tafe. Mai magana da yawun tsohon shugaban, Ikechukwu Eze, ne ya musanta batun a jiya Juma'a ga jaridar The Cable. Wannan dai na zuwa ne bayan wallafar wani saƙo a kafar sadarwa ta Instagram a shafin mai ɗauke da sunan tsohon shugaban Najeriya Jonathan, inda yake yin suka ga shugaban ƙasa Bola Tinubu. Wallafar ta kuma bayyana cewa shugabannin yanzu ba su da wani kuzari wajen gudanar da ayyuka. A don haka ya buƙaci 'yan Najeriya da su zaɓi shugabanci na gari a zaɓen 2027 mai zuwa. To sai dai Eze ya ce gaba ɗaya saƙon babu gaskiya a cikinsa. Yana mai cewa Jonathan ba shi da shafi a kafar sadarwa ta Instagram. Ya buƙaci mutane da su yi watsi da saƙon da ko kaɗan babu gaskiya a cikinsa. Shugaban Majalisar Dattawa Sanata Godswill Akpabio ya buƙaci, wato ya bayyana cewa jam'iyyun adawa a Najeriya ba za su taɓa iya haɗa kai guri guda ba idan suka ci gaba da sukar gwamnatin shugaban ƙasa Bola Tinubu. Sanata Akpabio ya bayyana hakan ne a gurin ƙaddamar da wani titi a birnin tarayya Abuja a ranar Juma'ar nan. Shugaban majalisar ya buƙaci da jam'iyyun adawa da su daidaita kansu kafin zaɓen shekarar 2027 da ke tafe. Yana mai cewa kada su zo a wato suna zargin jam'iyyar APC ce ta hana su rawar gaban hantsi. A cewar shugaban ƙasa Bola Tinubu, bayan wato baya fatan ganin Najeriya ta koma tsarin jam'iyya ɗaya, inda kuma yake fatan ganin jam'iyyun ƙasar nan sun magance matsalolin da ke addabar su. Daga cikin manyan 'yan adawar da suka halarci taron ƙaddamar da titin sun haɗa da tsohon gwamnan jihar Enugu Ifeanyi Ugwuanyi da tsohon gwamnan jihar Ekiti wato Ayo Fayose. Masu kallon mu, duka duka cikakkun labaran daren kenan daga nan Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad ta nake cewa fatan za mu kwana cikin ƙoshin lafiya.